To, Hajiya Babba, ga taimako, saboda namiji ya koma baya iya gamsar da mace, baya iya biya mata buƙatar ta yanda sai ta yi santi, ai ya zama Hajiya Babba. Sai ka ga abun ya zama bambara kwai, namiji da suna Hajara. Wata macen ma sai ka ga namijin matarsa ta fi son ma ta ganta zaune tana kallon ‘yar uwarta mace, ya fi mata kwanciyar hankali ma sama da shi. Wato illar da ake samu, ɗan uwa, sanyi ya cinye ka, sanyin mara, sanyin fadama, sanyin mata, gaba ɗaya ka fita hayyacinka, kana zubar mana da mutunci da girma. Matarka idan ta kalle ka, hulan kanka ma sai ta zata ɗan kwali ne ka ɗaura. To ɗan uwa, ga taimako fi sabilillahi, ni Babangida S Naira likitan mata zan baku domin samun hanyar da za ku gamsar da iyalinku da kuma magance sanyin mara da damuwa da matsala da kuma rashin daɗewa ana jima'i da mace. Ko kuma kana kawowa nan take gabanka ta yi yaushi ta koma ‘yar ƙarama kamar ta yara. To ɗan uwa, gwada wannan sirri. Wannan dai wannan ganyen wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba. Wannan shi ne ganyen kalgo, ganyen kalgo wato kunnuwan kalgo. Kunnuwan kalgo idan aka nemo su, a nemi namijin goro kamar haka, kun ga yawan waɗannan. To idan aka haɗa su, wannan za a ɗan rarraka shi a yi blending ɗin shi, sai a haɗa da ganyen kalgo a dafa su su dahu sosai. Idan suka dahu sosai, suka dahu, suka dahu, suka dahu, suka dahu sosai sosai, sai a tace ruwan. In aka tace ruwan, sai a ɗauko zuma a zuba. Su zamo ruwan shanka safe rana yamma, safe rana yamma har su ƙare. In Allah ya so ya yarda, wannan matsalar an wuce ta, an kai ƙarshen ta. Za a samu biyan buƙata yanda sai ka mun addu'a kuma sai ka mun kyauta, kai da uwar gida gaba ɗaya. Saboda haka masu son sayan maganinmu na hips ko na breast ko na matsi ko na infection ko na mallaka ko na zafi ko na basir ko na farin jini ko na karya sihiri ko neman mijin aure da dai sauransu, za su iya tuntuɓar mu a lambobinmu. Muna sayar da kalolin magunguna daban-daban don irin matsalanka ko lalurarka ko matsalarki ko lalurarki ko buƙatar ku, za a iya neman mu a mana bayani. Bijahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam za mu taimaka iya ƙarfinmu. A yi sharing wannan bidiyo darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa wasu ‘yan uwa domin su gani su amfana. Allah ya sa mu dace.